من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba mu gushe ba muna cikin tafsirin Suratul Baqara, ta yadda za mu tashi a aya lamba ta 258, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. Tayyib, gabanin mu shiga fassaran aya, muna da wasu tambayoyi guda uku. Tambayan farko, mai tambayar tana tambaya ne kan cewa shin idan mace na al'ada ta isa yin karatun Alƙur'ani ne, amma ba ita ce za ta riƙa buɗe Alƙur'anin ba, wani ne daban zai riƙa buɗa mata, zai riƙa juya mata ainihin feji? Koko idan tana da waya wanda yake ɗauke da Ƙur'ani za ta iya riƙe wayanta ta yi karatu? Abin da ta yi tambaya a kai kenan. To, mas'alan karatun Alƙur'ani ga mace mai al'ada mas'ala ce wacce maluma sun yi saɓani a kai. Akwai inda sun kai tarayya, akwai kuma inda sun kai saɓani. A ɗigon farko, maluma gabaki ɗayansu sun yi tarayya kan cewa mace in tana ganin al'ada ba za ta taɓa Alƙur'ani da hannunta ba. Wannan babu saɓani a tsakaninsu akan wannan. Hakanan kuma sun yi tarayya idan mace tana al'ada ya halatta ta karanta irin aya ɗaya, biyu zuwa uku haka, irin su Ayatul Kursi, Mu'awwazataini da makamantansu. Wannan duka sun yi tarayya, babu saɓani a kansu bisa wannan. To, a ina sun kai saɓani? Shin za ta yi karatun Alƙur'ani, misali ta somo karatu tun daga Baƙara har ta yi sauka, alhalin kuma tana ganin al'ada? To, a nan sai suka kasu zuwa kashi biyu. Wasu suka ce to, idan dama can mahaddaciyan ce, tana tsoron kada lokacin al'adanta nan ya sanya ta manta Alƙur'ani ko ta manta wani bigire da take bita, to wannan a bisa larura ya halatta ta karanta. Amma in ita dama ba mahaddaciya ba ce, to sai ta jira ainihin sauƙi, sai ta jira ainihin tsarkakanta, sa'annan ta yi karatun Alƙur'ani. To, Abdulaziz Ibn Baz, lokacin da ya tattaro ainihin maganganun sun ga baki ɗaya, sai ya ce babu wata hujja da za a iya kafa cewa mace idan tana al'ada ba za ta yi karatun Alƙur'ani a tilawa a ƙwaƙwalwanta ba, saboda dukkan hadisai sun gwada cewa Ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi ɗawafi ba da makamantansu, kuma ba za ta taɓa Alƙur'ani shi kansa ba. Amma shi karatun Alƙur'ani ɗin suka ce babu ainihin wani hujja wanda yake nan sarihi wanda zai hana mace karatun Alƙur'ani. To ala kulli halin, kamar ni a matsayina na ɗan ƙaramin almajiri, abinda fahimta na ya kai wanda zan iya ba da amsa a kai shine dai ta ɗan yi haƙuri kaɗan, idan al'adanta ya yanke sai ta ci gaba da ainihin karatun Alƙur'aninta, gabanin idan akwai wani bincike mai zurfi wanda yake da hujja mai ƙwari, to wannan kuma zan bayar. To amma a yanzu dai abin da zan iya faɗi shine ta ɗan haƙura kaɗan, idan al'adanta ya ɗauke sai ta ci gaba da karatunta. Allah ya sa mu dace. To tambaya na biyu yana cewa, shin ya halatta a yi wa marigayi azumin nafila? To a nan ma akwai saɓanin maluma. Maluma sun kasu zuwa kashi biyu. Shin idan mutum ya mutu akwai wani aikin da za a yi masa a nan duniya ya amfana da shi a lahira ne ko babu? Wasu suka ce da zaran ka mutu babu wani abin da zai amfane ka a lahira sai abin da kai da kanka ka shuka a nan duniya ka mutu ka bari. Ka bar gurbinsa, wannan gurbin yana nan yana ci gaba, to wannan zai amfane ka a lahira. Amma abin da za a zo a yi maka daga baya, to yawancin maluma suna ganin ba zai amfane ka ba, saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Ba zai kasance wa mutum sakamako ba face abin da ya aikata shi da kansa. Da wannan suke kafa ainihin hujja. To suna cewa abin da kai ka bar gurbinsa, in na alkhairi ne za ka ci gaba da samun lada, in na sharri ne za ka ci gaba da samun ainihin zunubi. Wannan kuma akwai hujjoji da yawa cikin Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Suratu Tur, wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Allah ta'ala ya ce waɗanda sun kai imani sa'annan sun ka tarbiyyantar da 'ya'yansu kan ayyuka na imani, bayan mutuwansu yaran suka ci gaba da aikata ayyuka na imani, Allah ya ce to ana rubuta musu ainihin lada daga ayyukan da 'ya'yayensu suke aikatawa a nan duniya ba tare da an rage ladan 'ya'yayen nasu ba. Wannan a cikin Ƙur'ani kenan. Hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza mata ibnu adam inqata'a anhu amaluhu illa min thalath. Mana in bil adam ya mutu, ayyukansa gabaki ɗaya sun yanke, bi ma'ana samun ladansa ya tsaya, kwantar ɗinsa zai tsaya, ba zai juya ba, sai daga abubuwa guda uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imma ilmun yuntafa'u bihi, ya bar ilimi mai amfani wanda ake amfanuwa da shi, ba ilimi kawai ba, ilm yuntafa'u bihi, ya bar wani ilimi wanda ake amfanuwa da shi. To a duk lokacin da amfanin wannan ilimi ke yaɗuwa, ana rubuta masa lada tamkar yana raye yana karantarwa ne. Koko ya aikata wani aiki na alkhairi wanda ya bar gurbinsa, illa min sadaqatin jariya, mana ya aikata wani abu domin Allah wanda al'umma gabaki ɗaya suna amfanuwa da wannan abin ɗin, kamar ya gina masallatai, ya gina makarantu, ya gina gidan marayu, abubuwa da yawa wanda al'umma suke tarayya wajen amfana da shi. To muddin wannan abin na tsaye, ana rubuta masa lada. Na ukun shine awwaladun salihun yad'u lahu, koko ya bar yaro salihi nagartacce wanda a ko da yaushe ke masa addu'a, ya Allah ka ji kanwa ne, ya Allah ka ji kanwa ne, ya Allah ka ji kanwa ne. A duk lokacin da ya masa addu'a ana rubuta masa ladan kyawawan ayyuka. To waɗannan su ne abin da nassosi ya bayar. Kenan yi wa marigayi azumin nafila bai tabbata ba.
Amma idan akwai azumi na farilla, wanda an tabbatar akwai azumi na farilla a kansa ya mutu da su, to wannan kan za a yi masa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa dainullahi a haƙƙo an yuqda, bashin Allah shine wannan da ya fi cancanta a biya. Akwai wata mata ta zo ta iski manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take ce masa, mahaifiyata ta mutu, tana da ikon zuwa aikin haji kuma bata je ba. Shin zan iya ɗauka daga dukiyanta in je na yi mata aikin haji? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, eh, ai dainullahi a haƙƙo an yuqda, bashin Allah shine wannan da ya fi cancanta a biya. Kenan dukkan abin da mamaci ya bari na farilla, to magadansa ko wani amininsa ko wani aboki zai iya biya masa. Allah ya samu dace. Tambaya ta uku, mai tambayan yana cewa, malam, menene matsayin mutumin da ya roƙi mace aka bashi, sa'an nan daga baya kuma ya zo ya fasa? Menene hukuncin haka? To, a nan dai ba za mu ba da ainihin hukunci kan mutum haka kai tsaye ba, saboda tilas ne sai an san mecece, wace hujja ce ta sanya shi ya fasa. To amma za mu ba da ainihin hukunci wanda yake amun gamamme. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayatul munafiqi thalath. Ayoyin munafuki, alamun da ake gane munafuki dai guda uku ne. Na farko, idza haddatha kadhab, idan yana hira sai ya surka da ƙarya, maƙaryaci munafuki ne. Wa idza wa'ada akhlafa, idan yayi alkawari kuma sai ya saba, mai saba alkawari munafuki ne. Wa idza atumina khan, idan an bashi amana kuma sai ya cinye, maciyin amana munafuki ne. To ashe akwai alkawarin da ya fi ka tura manyanka wajen iyayenta a je a roƙa ma ita a matsayin za ka aure ta, sa'an nan iyayenta su bayar su amince. Bayan sun amince kuma ana jiran aure kawai ka zo ka ce ka fasa, a nan ka saba alkawari, ka saba alkawari. To amma idan yana da hujjojinsa ƙwarara, saɓawan yakan iya zamanto halal in yana da hujjojinsa ƙwarara, gashi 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 abin da ya sa na fasa. To wannan kuma shi kenan, shi ne mai aure, za a iya bashi uzuri. Amma in dai ba hujja haka kawai, ko don ya hango wata ko makamantansu ya je warware wancan alkawari, to zai shiga ƙarƙashin wannan hadishi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaman munafuki saba alkawari. To yana da kyau ‘yan uwa mu kula da kyau. Kada ka ji an ce maka ayatul munafiki thalath, alaman munafuki guda uku ne, zai yi ƙarya, zai saba alkawari, zai ci amana, ka ɗauki abin da wasa. Ba abin wasa ba ne. Saboda ka tambayi kanka tukunna, mecece makomar munafukai ranar tashin alkiyama? Aina za su koma? Aina za su kasance? Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Lallai ka sani munafukai su ne za a sanya su a daraja na ƙarshe na wuta, sa'annan aka manya-manyan kafurai a ɗora a kansu. Ashe kenan ka zan munafuki ba ƙaramin sharri ba ne, ka siffantu da siffa na munafukai ba ƙaramin bala'i da masifa ba ne a kanka. Saboda haka a kula, Allah ya sa mu dace. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa alam tara, shin baka gani ba ya kai annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallam, ko ya kai mai karatun Alkur'ani, ilallazi hajja Ibrahima fi rabbihi, ga wannan da yake musu da Annabi Ibrahim gami da samuwan Ubangijinsa, an atahu Allahul mulka, domin ya ga Allah ya bashi sarauta. Idh qala Ibrahimu, yayin da Annabi Ibrahim yake cewa rabbi allazi yuhyi wa yumit, Ubangijina shi ke rayaswa shi ke kashewa.
Ƙala, sai wannan sarki ya ce, ana uhyi wa umit, a'a, ni ke rayarwa ni ke kashewa, ba Ubangijinka ba. Ƙala Ibrahim, shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake ce masa, fa inna Allah ya'ti bishamsi, Allah Maɗaukakin sarki shi yake fidda rana minal mashriqi fati biha minal maghribi, shi yake fidda rana daga gabas, kai daga mahudanta, kai kuma ka fidda ita daga mafaɗanta. Fabuhita allazi kafara, allazi kafara, wannan da ya kafurta, fabuhita, sai ya shuru, ya rasa hujja. Wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, lallai ka sani Allah baya shiryas da mutane waɗanda suke azzalimai. To maudu'in wannan aya shine munazaratu khalilillahi ma'a Numrud. Ma'ana Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da wani sarki wanda ake kira Numrudu bunu Kan'an sun yi munazara kan samuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Ibnu Kathir yake cewa a nan, hadha alladhi hajja Ibrahimu fi rabbihi huwa maliku Babila. Wannan da yake jayayya da Annabi Ibrahim wajen samuwan Ubangijin nan shine sarkin garin Babila. Babila wani gari ne a ƙasar Iraki a yanzu. To sarkin wannan gari da shi ne Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam suke jayayya. To ya sunan shi? Ibnu Kathir ya ce Numrud bunu Kan'an. Ya ambaci sunan mahaifinsa har da kakanninsa, wannan bai da ainihin muhimmanci. Shi dai sunansa Numrudu bunu Kan'an. To ya mallaki duniya kuma gabaki ɗayanta, gabas da yamma gabaki ɗaya Numrudu ya mallaka. Saboda Imamu Tabari a cikin tafsirinsa ya tabbatar da cewa waɗanda sun ka mallaki duniya mutane guda huɗu ne. Ibnu Kathir ya ce ƙala Mujahid wa malakar duniya mashariqaha wa magharibaha arba'atun mu'minan wa kafiran. Falmu'minani Sulaiman ibnu Dawud wa Dhulqarnain, wal kafiran Numrud wa Bukhtunassar, wallahu alam. Ma'ana At-Tabari ya ruwaito daga Mujahidu bunu Jabr yake cewa waɗanda sun ka mallaki duniya tun daga mahudar rananta mafaɗanta mutane guda huɗu ne, muminai biyu da kafirai biyu. Muminai ma Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam da kuma sarki Zulƙarnaini sun mallaki duniya ga baki ɗayanta. Kafirai guda biyu kuma akwai Numrud bunu Kan'an da kuma Bukhtunassar, su ma sun mallaki duniya ga baki ɗayanta. Kun ga shine kullum nake maimaita muku cewa Allah subhanahu wata'ala baya ba da duniya da sharaɗin imani. Allah Maɗaukakin sarki zai iya baka duniya amma kai ka fi kowa kafirci. Allah Maɗaukakin sarki zai iya baka duniya amma kai ka fi kowa tsageranci. Haka kuma zai iya baka duniya alhalin kai mumini ne. Kenan ba da duniya Allah subhanahu wata'ala yana ba da ita ga mumini, yana ba da ita ga kafiri. To sai Ibnu Kathir ya kawo mana labarin a fayyace, ya ce alam tara ai bi qalbika ya Muhammad ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih, ai shin baka gani ba ne ya kai Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallama ga wannan da yake musu yake jayayya da Annabi Ibrahim fi rabbihi, ai wujudu rabbihi, wajen samuwan ubangijinsa. Wa zalika annahu ankara an yakuna thamma ilahun ghairuhu, saboda shi wannan sarki ya yi inkarin cewa akwai wani abin bauta in ba shi ba, saboda yana ganin shi ne Allah, shi ne abin bauta, babu wani Allah sai shi. Ya yi koyi da aini kama ƙala ba'dahu Fir'auna, kaman yadda Fir'auna ya ce bayansa. Kun ga Fir'auna ya yi koyi da shi kenan, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Fir'auna ya tattara mutanensa gabaki ɗaya sai ya ce musu ban san kuna da wani abin bauta ba sai ni, kenan ni kaɗai ni ne abin bautanku. To Fir'auna ma ya yi koyi ne da Numrudu. Shi ne maluma suke cewa dukkan abin da ka aikata akwai wanda ya riga ka. In alkhairi ne kakka tsamman a kanka aka fara, akwai wanda ya riga ka aikatawa. In sharri ne akwai wanda ya riga ka aikatawa. To Numrud ya ce babu wani Abin bauta, babu wani Allah sai shi. Me ya kai shi ga faɗin haka? Ibn Kathir ya ce wa ma hamalahu ala hadha at-tughyani wal kufri al-ghalizi wal mu'anadati shadidati illa tajabburuhu wa tulu muddatihi fil mulki. Babu abin da ya kai shi ga cewa babu Allah sai shi ɗinnan face ainihin tajabburancinsa da kuma daɗewansa akan sarauta. Wannan yana guda mana sarauta idan ta yi ƙarfi, in ba mutum ya yi sa'a ba, tana kai shi ga hallaka. Abin da ke hallakar da mutum nan take abubuwa guda biyu ne wanda Ƙur'ani ya tabbatar. Na farko, sarauta. A lokacin da bil'adan ya ji yana da sarauta, Allah subhanahu wata'ala ya ba shi iko a cikin hannunsa, to in ba Allah ya so shi ba zai kauce, zai hallaka. Shine anan Allah ya ce an atahu Allahul mulk, domin Allah subhanahu wata'ala ya ba shi sarautan duniya. Yanzu wannan sarauta sai ta ingiza shi ya ce to babu ma Allahn kuta-kuta, shine Allah. Sannan abu na biyu, dukiya tana ainihin hallakar da mutum. A lokacin da mutum Allah subhanahu wata'ala ya wadata shi da dukiya, to in dai ba Allah ya so shi ba, shi ma zai iya hallaka. Allah subhanahu wata'ala yana cewa kalla innal insana la yatgha, lallai mutum yana shishigi. Don me yasa? An ra'ahu istaghna, domin ya ga ya wadata, yana da dukiya, to dukiyansa sai ta kai shi ga ainihin shishigi, ta kai shi ga ainihin shige gona da iri. To Allah ka ba mu dukiya wacce za ta kusatantar da mu zuwa gare ka. Ibn Kathir ya ce wa ka'annahu talaba min Ibrahim dalilan ala wujudin rabbi alladhi yad'u ilaihi. Namrud ya tambayi Annabi Ibrahim ya kawo dalili akan cewa akwai wani Allah wanda yake kira zuwa gare shi nan. Mun san Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam tun yana yaro ƙarami yake kira zuwa ga tauhidi, yake kira zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Numrud bunu Kan'an yake ce masa to ina hujja, ina dalili akan cewa akwai Allah? Faƙala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce masa rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Ya ce dalili na dai shine Ubangiji na shi ke rayarwa, shi ke kashewa. In ka ga mutum na raye, Ubangiji na da nake kira zuwa gare shi nan shi ke raya shi. In ka ga kuma wani ya mutu ko an kashe shi, Ubangiji na da nake kira zuwa gare shi nan shi ke ainihin kashewa. Ai innama dalilu ala wujudihi huduthu hadhihi al-ashiya al-mushahadatu ba'da adamiha wa adamiha ba'da wujudiha. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya ce dalili kan samuwan Allah subhanahu wa ta'ala shine abubuwan nan da muke gani da babu su, mu ga su sun faru, ko ga su sun faru su zamanto babu. Da ba a haifi yaro ba sai kaga an haife shi, an haife shi gashi nan kuma kaga ya mutu. To wannan shine dalili na kan cewa akwai wanda yake aikata haka. Sai ya ce wa hadha dalilun ala wujudil fa'ilil muhtari daruratan. Wannan dalili ne a kan samuwan mai aikata haka a bisa larura. Bi ma'ana abubuwa ba za su iya samar da kawunansu ba, mutum ba zai iya samar da kanshi ba, akwai wanda ya samar da shi. In dai za a haifi mutum ya girma ya mutu, to ashe kenan akwai wanda ya yi sanadiyan zuwansa, akwai wanda yake samar da shi. To wanda ke samar da shi din shine Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annaha lam tahduth bi nafsiha, domin abubuwa ba sa faruwa a ƙashin kawunansu. Fala budda laha min mujidin aujadaha, babu makawa sai an samu wani wanda ya samar da su. Wa huwa rabbu alladhi ad'u ila ibadatihi wahdahu la sharika lahu. Mai samar da su din kuma shine Allahn da nake kira zuwa ga bautata masa shi kadai, babu abin bautatawa tare da shi, ma'ana shi kadai ba shi da abokin tarayya. Fa inda zalika qala al-muhajj wa huwa an-Numrud, nan take sai sarki Numurudu yace ana uhyi wa umit, yace a ni ke rayaswa, ni ke kashewa. In kaga mutum ya mutu ni ne, in kaga mutum na raye duka ni ne.
A bisa so na ne. To sai maluma suka kawo tafsirai guda biyu. Akwai tafsirin da ya zo ta tafarkin Qatada, Ibnu Kathir ya kawo, ya ce wa zalika anni uta bir rajulaini qad istahaqqa al-qatla fa amuru bi qatli ahadihima fa yuqtal wa bil afwi anil akhari fala yuqtal, fa dhalika ma'na al-ihya wal imata. Yace to a kawo masa mutane biyu daga cikin fursunansa waɗanda an ka yanke musu hukuncin kisa, aka je aka kawo su. Da ya tsaye da su sai aka kashe ɗaya, ya ce wa ɗayan kuma to na yafe ka tafi. Sai ce wa Annabi Ibrahim, to ba ka gani ba, ni ke kashewa ni ke rayawa, gashi na kashe wannan na raya wannan. To wasu maluma suna faɗin cewa wannan shine abin da shi Numrudu yake nufin da cewa ana uhyi wa umitu. To wasu maluma kuma suka ce a'a, Numrud domin girman kansa ya ƙi yadda da cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ke kashewa shi ke rayawa, domin girman kai na ƙin gaskiya sai ya ce a'a, ana uhyi wa umit, ni ne nake rayaswa ni ne nake kashewa. Ai innama arada an yadda'iya li nafsihi hadha al-maqama inadan wa mukabaratan, mana ya danganta wa kansa wannan matsayi na kashewa da rayas wannan domin taurin kai da kuma girman kai. Wa yuhimu annahu al-fa'ilu lidhalika, domin ya gwada shi ne mai aikata haka. Wa annahu huwa alladhi yuhyi wa yumit, shi ke rayaswa shi ke kashewa. Kamaktada bihi fir'auna, kaman yadda fir'auna ya koyi da shi fi qawlihi wajen faɗinsa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani abin bauta ba wani na. Wannan abin da fir'auna ya fara faɗa kenan. Shi da kanshi da ya zauna ya tunani ya ga kai shi ɗin nan ba abin bauta ba ne, sai sake tattara mutanensa kuma ya ce a'a, maganan da na faɗa muku na farkon nan akwai gyara. Ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku mafi girma, kuna da wani ubangijin kam, to amma ni ne mafi girma. Saboda ya san a zuciyan bil'adan yadda Allah ya halicci kowa da kowa, kana jin akwai wani ƙarfi sama da kai. Duk kafircinka za ka ji a cikin zuciyanka akwai wani ƙarfi sama da kai, wanda wannan ƙarfi shi ke sarrafa ka. To da fir'auna ya tabbatar da haka sai ya ce to kuna da wani abin bautan kam, akwai wani Allah, to amma ni ne sama da shi. To a nan Numrud yake cewa domin girman kai da kuma inadi, ni ne mai kashewa, ni ne mai rayawa. Allah ka kiyashe mu. To kun ga kashewa da rayawa abu ne wanda yake ɓoyayye. Sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce to tunda yake kai ne mai kashewa kai ne mai rayawa, mu je ga mataki na biyu, mu je ga dalili na biyu. Ya ce masa fa inna Allah ya ti bi shamsi min al-mashriqi fati biha min al-maghribi. Ya ce fa inna Allah, lallai ka sani Allah ya ti bi shamsi, shi yake fidda rana min al-mashriqi daga mahudanta, fati biha, to ka fidda ita kai kuma min al-maghribi daga mafaɗanta. Ya tabbatar ba zai iya aikata wannan ba, saboda babu mai iya aikata wannan sai mamallakin duniya da abin da ke cikinta. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya faɗa masa haka, Ibnu Kathir ya ce ai idza kunta kama tadda'i min annaka tuhyi wa tumit, in dai kana riya cewa kai ne mai rayaswa kai ne mai kashewa, to ai fallazi yuhyi wa yumitu, wanda ke rayaswa yake kashewa, huwa allazi yatasarrafu fil wujudi, shi ke juya ainihin duniya, shi ke aikata abin da ya ga dama, tunda yake yana kashewa yana rayawa. Fi khalqi zawatihi, mai kashewa ya raya shine wanda ya halicci dukkan wani abin da ka gani a cikin duniya. Wa taskhiri kawakibihi wa harakatihi, shi ke tafiyar da harakan duniya ga baki ɗaya. Sai ya ce masa to fa hadhihi shamsu tabdu kulla yawmin min al-mashriqi, ya ce to ga rana tana fita kullum daga mahudanta. Fa in kunta ilahan kamar da'aita, in dai kai Allah ne kaman yadda kace, tuhyi wa tumitu, Kana kashewa kana rayawa, to fa'ti biha minal maghribi, kai kuma ka fidda ita daga yamma, daga mafaɗanta mu gani. Nan take fabuhita, sai ya shiru kawai, hujjansa ya ƙare. Ibn Kathir ya ce falamma alima ajzahu wa inqita'ahu wa annahu la yaqdiru ala al-mukabarati fi hadha al-maqam buhita ay ukhrisa fala yatakallam. Lokacin da Namarudu ya fahimci cewa bai da iko kan aikata haka, sai ya shiru kawai, bai yi magana ba. Wa qamat alaihi hujja, sai hujja ta tabbata a kansa na cewa shi ba Allah bane kuma bai cancanci a bautata masa ba. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Lallai ka sani Allah baya shiryas da mutane waɗanda suke azzalumai. Ai la yulhimuhum hujjatan wala burhanan, Allah baya ba su hujja, baya ba su dalili. Bal hujjatuhum dahidatun inda rabbihim, hujjan su ɓatacciya ce a wajen ubangijinsu. Wa alaihim ghadabun, akwai fishin Allah wanda ya tabbata a kansu. Walahum azabun shadidun, kuma suna da wata azaba mai tsanani. Kenan mutum in yana da zalunci a cikin zuciyansa, hujja ma Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bashi ba. Kun ga a cikin wannan aya za mu fahimci sarki Namarudu girman kansa ta kai shi ga butulcewa gaskiya. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin abin da ake nufi da girman kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkibru batrul haqqi wa ghamtun nas. Abinda ake nufi da girman kai shine kin gaskiya da kuma rena mutane. A duk lokacin da mutum ya zamanto mai kin gaskiya ne, to ya ƙi da ya so shi mai girman kai ne. Ga gaskiya ba zai yadda ba, to yana da girman kai. Girman kai kuma zalunci ne. Dukkan wani mai girman kai kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai wulaƙanta shi a nan duniya tuku. Saboda haka ‘yan uwa mu guji girman kai. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta Numurudu da azzalimi, ya ce wallahu la yahdil qawma zalimin. Allah baya shiryas da mutane waɗanda suke azzalumai masu girman kai. Ta ƙaƙa baya shiryas da su? Saboda dukkan yadda ka faɗa musu gaskiya ba sa karɓa. Dukkan hujjojin da ka jero musu ba zai shiga ainihin ƙwaƙwalwansu ba. Don me yasa? Domin siffa guda ɗaya kawai, girman kai. Sun san gaskiya ka faɗa, amma ba za su bi ba. Don me yasa? Domin girman kai. Yanzu Numurudu a nan ai ya gane cewa akwai Allah ko? Amma bai bi ba, bai yi imani ba. Me ya hana shi imani? Shine girman kai. Amma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya wulaƙanta shi da sarautan shi baki ɗaya. Ƙuda da wannan Allah maɗaukakin sarki ya hallaka ainihin Namarudu. Ƙuda ce kawai ta zo ta kuɗe cikin hancinsa, ta hana shi jin daɗin duniya iyakar rayuwarsa ga baki ɗaya. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Saboda haka ‘yan uwa mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki yana da haƙuri, ka ji tsoronsa. Ayoyi da yawa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu. Allah fa yana tsoratar da ku zatinsa, ku ji tsoronsa. To kada ka ɗauki irin waɗannan ayoyi abin wasa, domin Allah yana da runduna da yawa. Babu wanda ya san iyakacin rundunansa sai shi. Saboda mutum a wani zubin yana nisantar da tasirin Allah subhanahu wa ta'ala a rayuwansa. To Allah maɗaukakin sarki yana iya haɗa ka faɗa da ruwan da kake sha. Kana iya ɗaukar ruwa dai domin ka sha, amma wannan ruwan ɗin sai ya zamanto runduna ne daga cikin rundunonin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mu kula da sha'anin Allah maɗaukakin sarki, mu ƙanƙantar da kai a gabansa. Allah ya sa mu dace. Ibn Kathir sai ya ci gaba da kawo mana tafsili kan wannan kissa. To ya kama gana mai tsayi, amma za mu dunkule ta a Hausance. Ya ce wannan abin da ya faru tsakanin Annabi Ibrahim da kuma sarki Namarudu yaushe faru? Ya faru ne tun ba a jefa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a cikin wuta ba, Ko bayan an jefa shi Allah ya kuɓutar da shi? Mun san akwai kisa mai tsayi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya tashi cikin mutane masu bautan gumaka. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Yayin da Annabi Ibrahim ya ce wa mahaifinsa Azara, kana riƙon gumaka ababen bauta? Sai ya ce lallai ni ina ganin ka kai da ainihin mutanenka kuna cikin ɓata bayyananniya. To sai ya soye musu wa'azi, amma wa'azi ɗin cikin hikima. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbul afilin. Annabi Ibrahim sai ya bari lokacin da dare ta yi, taurari suka fiffito suka yi wa samaniya ƙawa, sai ya tara mutanensa ya ce to ni kuma kun ga ga allolina ne a saman nan, ku ga gumakanku da kun ka sassaƙa, to ni kuma ga nawa alloli. A'a, sai taurarin suka zo suka ɓace, sai ce a'a, ni ba na riƙon abin da zai ɓace a matsayin Allah. Qala la uhibbul afili. Ya ce taurarin nan ba allolina ba ne, saboda me? Saboda suna ɓacewa. Gobe kuma falamma ra'a alqamara bazighan qala hadha rabbi. Lokacin da wata ta fito a farfajiyan samaniya ta bayyana, sai ya tara mutanensa ya ce to yanzu kam watan nan ita ce abin bautata. Watan nan da kuke gani ita ce abin bautata. Falamma ra'a alqamara bazighan qala hadha rabbi falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi ad-dallin. Lokacin da watan kuma ita ma ta ɓace, sai ya tara mutanensa ya ce ka Allah maɗaukakin sarki ya kuɓutar da ni daga ɓata. Kun ga watan nan ashe bata cancanci na bautata mata ba. Da gari ya waye, falamma ra'a shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Sai ce ni yanzu kan abin bauta na ita ce rana, kun ga ita ta fi girma, ita ce abin bautata. Falamma afalat, yayin da ita ranan ma ta faɗi, sai ya ce ƙala ya ƙaumi inni bari'un mimma tushrikun. Ya ce ni na barranta daga abubuwan da kuke shirka da su. Kun ga a nan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya yi musu wa'azi ne da al'ayatul kauniya, da ayoyin da ke kewaye da su, domin ya guda musu abin bauta baya ƙarewa. Don ya guda musu abin bauta baya ƙarewa. Wa'azin farko da ya fara yi musu kenan. Sa'an nan ya sake musu wa'azi kuma a aikace. Kun ga wannan wa'azi ya yi musu, ya kafa hujjoji ne da ainihin taurari da wata da rana. To wa'azi na biyu sai ya je ga aiki, a aikace ya musu wannan wa'azi. Lokacin da suka zo fita zuwa wani taro nasu na idinsu, sai ya ce inni saqim, lallai ni mara lafiya ne, ba zan samu fita ba, ku bar ni a gida. Suka bar shi a gida suka fita. Da suka fita sai ya shiga ɗakin gumakansu ya sassara ƙananan gabaki ɗaya. Faja'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilaihi yarji'un. Sai ya sassara ƙanƙanan gabaki ɗaya gunduwa gunduwa, sai ya ɗauki ainihin gatarin ɗin ya ɗora a kafaɗan babban gunkin da ke tsakiyansu. A lokacin da suka komo, ƙalu man fa'ala hadha bi alihatina, wane ne ya aikata wannan da allolinmu? Innahu lamina zalimin, dukkan wanda ya aikata haka hakika ya yi tsokana. Suna cikin tambayan wanda ya aikata, sai wani ya ce musu ƙalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Suka ce mun ji akwai wani dai ɗan samari yana aibanta su, yana cewa ba su cancanci a bautata musu ba, sunan shi Ibrahim. Qalu fatu bihi ala ayunin nasi la'allahum yashhadun. Suka ce to ku je ku kawo shi a gaban mutane domin su yi shaida. Qalu fatu bihi ala ayunin nasi la'allahum yashhadun. Lokacin da mutane suka taru, aka ɗauko Annabi Ibrahim aka kawo shi gabansu, sai suka ce masa anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, kai ka aikata wannan da allolinmu?
Ƙala, sai ya ce, a'a, bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Sai ce, a'a, ba ni ba ne, babban sunnan shine ya sassara su, amma gashi ku tambaye shi. Kun ga a nan ya musu babban wa'azi. Thumma nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma ha'ula'i yantiqun. Suka ce, a ai ka san waɗannan ba sa magana, wanda baya magana yaushe zai sara wani? Ba sa da rayuwa, ba sa motsi. A nan sai ce, qala afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum. Za ku yi bauta koma bayan Allah ga abin da ba zai amfane ku ba, ba zai cuce ku ba. Uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun. Yace kaitonku, ku da abin da kuke bautatawa ga baki ɗaya koma bayan Allah, shin ba ku da hankali ne? Suka ce, tabbas za mu yi maka ainihin hukunci. Qalu harriquhu, suka ce ku ƙona shi. Wansuru alihatakum, ku taimaki gumakanku, in kuntum fa'ilina, in kun zan ma'aikata. Sai suka haƙa ƙaton rami, kwana da kwanaki ana hura wuta na ƙona Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a ciki. Lokacin da wuta ta kama, yanzu kam ta ruru ga baki ɗaya, ta gama kamuwa, sai suka kawo shi, suka ɗaure shi, suka jefa shi a cikin wuta. Lokacin da suka jefa shi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa wuta umarni, ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul asfalin. A wata aya kuma faja'alnahumul akhsarin. Allah ya ce sai mun ka ce wa wuta ki zamanto sanyi mai lafiya ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sun yi masa nufin kaidi, sai muka sanya su su ne asararru. Wata aya kuma ta ce muka sanya su su ne ƙasƙantattu. Saboda me Allah ya ce su ne asararru? Allah yana yi mana wa'azi, dukkan mai faɗa da gaskiya ƙarshensa asara ne, dukkan mai faɗa da gaskiya ƙarshensa ƙasƙanta ne da kuma wulakantuwa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ba wa wuta izini, ya ce ki zamanto sanyi. Ya sake ba wa sanyin kuma izini, ya ce salaman, kai sanyin ma ka zamanto mai lafiya ba mai cutarwa ba, ala Ibrahim, akan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Suka jefa shi, suna gani yana raye, ga wuta na ci amma yana zaune abinsa. Kun ga Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da shi. To an ruwaito abubuwa da yawa, lokacin da suka zo za su jefa shi, mala'iku sun zo sun bukaci, in kana da wata buƙata muna iya yi maka. Sai Annabi Ibrahim ya ce, a'a, in dai a wajen ku ne ba ni da buƙata, a wajen Allah kawai nake da buƙata, amma ilaika fala. Dukkan wani mala'ikan da ya zo gare shi sai ya ce, eh, buƙata akwai amma ba gare ka ba, sai wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Allah yake wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam laƙabi da cewa inna Ibrahima kana ummatan, shi kaɗai ne amma al'umma ce guda. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya masa wani daraja na cewa dukkan wani mai tauhidi da shi ya koyi, dukkan wani mai haskakakken aƙida, mai tauhidi, mai kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, to abin koyinsa shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kun ga a cikin wannan kisa za mu fahimci cewa tauhidi shine zai kuɓutar da mutum. In dai baka da tauhidi, baka kuɓuta nan duniya, baka kuɓuta kuma a lahira. Amma idan tauhidin nan yakan kama a cikin zuciyanka, za ka kuɓuta duniya da lahira. Ku dubi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, me kuɓutar da shi? Tauhidi. Ya kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan haka ta faru, sun jefa shi a wuta, Allah maɗaukakin sarki ya kuɓutar da shi, ya fidda shi lafiyayye, babu wani abin da ya faru da shi na cuta. Ne suka gana da sarki Namarudu. Shi kuma da ya gana da sarki Namarudu sai suka yi wannan jayayya. Kun ga shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da hujjoji yake wa'azinsa. Ashe kenan idan za ka kira mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da hujjoji ne. Hujjoji kuma Ƙur'ani ne da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka ci gaba da maganganun sahabbai Wanda Alƙur'anin ya sauka a idonsu, suka yi rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine hikima. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati." Ma'ana kai kira zuwa ga ainihin tafarkin Ubangijinka da hikima da kuma wa'azi mai kyau. To, ‘yan uwa, yana da kyau mu san cewa kira zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala aikinmu ne ga baki ɗaya. Saboda lokacin da ka zamanto musulmi, to akwai nauyi a kanka wajen yi wa addini aiki. In dai kai musulmi ne, to yana da kyau ka yi wa addini aiki daidai iyawanka. Kowa da irin abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya huwace masa na yi wa addini aiki. Kada ka zauna a rayuwanka, ka yi rayuwa haka iya shekarun da Allah ya ɗeba maka, sa'an nan ka mutu ba tare da ka yi wa addini aiki ba. A cikin Suratun Najmi, Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa, "Liyajziyal ladhina asa'u bima amilu wa yajziyal ladhina ahsanu bil husna." Akwai sakamako. Wanda ya wa addini aiki komin ƙanƙantan shi, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai masa sakamako. Daga cikin yi wa addini aiki, ba wai sai da dukiya ko da ƙarfi ba, a'a, da harcinka za ka yi wa addini aiki. Za ka iya faɗakar, ka faɗakar da mutane, amma cikin hikima, ba cikin rashin hikima ba. Kun ga a cikin wannan aya za mu fahimci salo ta da'awa. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a nan ya kira Numrudu zuwa ga yayi imani da Allah Subhanahu wa Ta'ala yana nan cikin hujjoji guda biyu kawai. Ya ce Allah shi ne mai kashewa, shi ne mai rayarwa. Lokacin da Namrudu ya ce, "Ni ma ina aikata haka," sai ya ce, "To na ji." Ya sake kawo masa wata hujja. Ya ce, "To ga rana tana hudowa ta gabas, to kai kuma ka sa ta ta hudo ta yamma mu gani. Saboda in dai kana kashewa kana rayawa, za ka iya aikata wannan." To lokacin da bai iya aikatawa ba, kun ga fabuhita, hujja ta kafu a kansa. To da hikima ake yi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ainihin azurta mu da haskaka tauhidi da kuma ingantar da aƙida, mu yi koyi da annabawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda aƙida, ‘yan uwa, ita ce za ta kuɓutar da mu. A cikin Suratu Shu'ara, Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa, "Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim." Abin da ya sa kuka ga muke ta nanatawa wajen a yi ƙoƙari a haskaka aƙida, wallahi ita ce ainihin mafita. A kanta ne tsiranka yake ginuwa. In dai aƙidanka ba ta haskaka ba, ba za ka samu kuɓuta ba ranar tashin alkiyama, ba za ka samu tsira ba a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. To mu yi ƙoƙari mu haskaka tauhidinmu, mu yi ƙuduri irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar sahabbai a kai. To Allah ka ba mu iko. Ina ganin wannan aya ita ce za ta kasance ƙarshen tafsirinmu na bana, saboda gobe ina jin za a rufe tafsirai ko? Gobe kuma karatunmu ba zai gudana kan ci gaban wannan aya ba, zai gudana ne kan kisan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Bi ma'ana darussa da za mu iya ɗauka daga cikin kisan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Da wannan za mu rufe ainihin karatunmu na wannan shekara. To ina ganin tun da mun ka fara wannan majalisi yau kusan shekaru ya kai 15 ai ko? Muna tafsirin nan. Ya fi ko? To ina ganin a cikin shekaru 15 ɗin nan ne muka fassara ayoyi 258. To tun da muka fara ma ba mu taɓa fassara ayoyi masu yawa kaman na bana ba. Saboda bana aƙalla mun fassara ayoyi sun fi 20. Amma a shekarun da suka gabata mukan fassara wani zubin aya biyar ma mun taɓa fassarawa a wata guda. Wani zubin muna fassara shida, amma ba mu taɓa fin 10 ba a kowane wata. To amma Allah da ikonsa bana mun samu kusan ayoyi 20 da ‘yan kai. To abin da muka faɗi na daidai cikin waɗannan ayoyi gabaki ɗaya, to Allah ka yi mana sakayya gabaki ɗaya. Abinda muka yi kuskure a ciki kuma ba da anniya ba ne, sai ajizanci irin na bil'adama.
To Allah subhanahu wa ta'ala ka gafarta mana a kai. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu daman ta'allaka da Alƙur'aninsa. Saboda a lokacin da mutum ya ta'allaka da Alƙur'ani, ‘yan uwa, to ya samu ainihin dukkan abin da mutum yake nema. Saboda ɗaukaka ba ka samu sai da Alƙur'ani. Dukkan wani alkhairi da ka sani a duniya ba ka samun shi sai da Alƙur'ani. To idan ka lura, za ka ga dukkan wani abin da yake da alaƙa da Alƙur'ani, wannan abin na daban ne. Ka duba tun kai ka ƙashin kanka tukunna. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ka daga cikin al'umma mafificiya. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Ku ne al'umma mafificiya wanda aka fitar wa mutane. Saboda me? Saboda Alƙur'ani ya sauka a kanka. Albarkacin Alƙur'ani. Mu dubi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine mafifici cikin annabawa da manzanni gabaki ɗaya. Wannan fifiko ya samu saboda Alƙur'ani. Mu dubi mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam, shine shugaban mala'iku gabaki ɗaya. Ya samu wannan fifiko saboda Alƙur'ani. Ashe Alƙur'ani ba abin wasa ba ne. Sa'an nan ranar tashin alkiyama kuma ba ka shiga aljanna sai ka karanta Alƙur'ani. In dai kai kana daga cikin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka tabbatar da cewa ba za ka shiga aljanna ba sai ka yi karatun Alƙur'ani. Saboda idan ka ƙetare gadan siratsi, kun ga daga ƙetare wannan gada sai kuma shiga aljanna, to za ka tsaya a ƙofa tukunna sai ka yi karatun Ƙur'ani. Saboda ƙur'aninka shine zai bayyana iya adadin matsayinka a cikin aljanna. Ba Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa darajatin minhu, ma'ana aljannan nan darajoji ne, aljannan kowa daban, kamar yadda a nan duniya mazaunin kowa daban, tawa daban, taka daban, tashi daban, haka aljannan kowa daban. To amma a nan duniya dukiyanka shi ke bambanta ainihin mazauninka. In kana da dukiya, kana da zuciya, za ka kyautata ainihin mazauninka. A nan duniya dukiya ke aiki, amma a lahira Ƙur'ani shi ne zai bayyana ainihin matsayinka a cikin gidan aljanna. Za a ce ka yi karatu, iqra wa rattil wartaqi kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a ce ka yi karatu, a duk lokacin da ka yi karatu za ka haura mataki ɗaya. In ka karanta aya ɗaya, ka haura mataki ɗaya. In ka karanta aya biyu, ka tafi mataki na biyu. In ka karanta ta uku, ka tafi mataki ta uku, ta huɗu. Haka kana ta tafiya matakalai har iyakacin inda za ka tike. Sai a ce to iyakacin inda ka tike nan, to iyakacin darajanka a gidan aljanna ne. Idan ka karanta ayoyi 200, aljannanka kana da bene 200. In ka karanta 300, iya darajojinka, iya adadin ayoyin da ka karanta. Ashe kenan Alkur'ani ba abin wasa ba ne. Shi ne darajanka a nan duniya, shi ne darajanka kuma a lahira. To gashi yanzu watan Alkur'ani muke ciki. Allah ya sani mun yi ta tunatarwa wajen a yi ta karanta Alkur'ani a cikin wannan wata. Mun ce, ko da mutum bai zamto Allah ya ba shi ikon karantawa sau da yawa ba, ya yi ƙoƙari ya sauke ko da sau ɗaya. Yanzu dai watan bai fi saura kwana 4 ko 3 ba. Ashe kenan da sauran jinkiri, akwai lokaci. Cikin lokacin da ya sauran nan, ka ba wa Alkur'ani wannan lokaci. In da baka sauke ba, to ka zuba ƙoƙari, ka ga kafin dai a ce watan azumin nan ya fita, ka sauke. In kuma dama ka sauke ka somo, ka zuba ƙoƙari. In kuma ba ka da ikon saukewa, to ko da sura guda ɗaya ne, ka yi ta ƙoƙari ka yi ta maimaitawa. Ko da juzu'i guda ɗaya ne, ka yi ƙoƙari ka yi ta maimaitawa. Saboda dukkan abin da ka aikata naka ne. Babu abin da za ka aikata a nan duniya, komin ƙanƙantan shi, baka samu ladan shi a lahira ba. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani yana ta kuɗaitar da mu wajen aikata ayyuka na alkhairi. Ba shi ayyukan zai amfana ba, mu ne ayyukan zai amfana.
Domin son da Allah Maɗaukakin Sarki yake wa bayinsa, yake wa halittunsa, sai ka ga yana ta kuɗaitar da su. Wani malami yana cewa daga cikin alaman soyayyen Allah Subhanahu wa Ta'ala ga bayinsa shine yana kuɗaitar da su wajen aikata ayyuka na alkhairi, kai ka ce idan sun aikata aikin shi aikin zai amfana. Alhalin ko ba shi aikin zai amfana ba, kai da ka aikata ɗin, kai aikin zai amfana. To ‘yan uwa, kada mu sake wa ainihin shaitan ainihin fiska ya cuce mu. Don Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bayyana mana a cikin Suratu Fatir, ya ce, "Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa." Lallai shaitan maƙiyi ne gare ku, saboda haka ku riƙe shi ainihin maƙiyi. A duk lokacin da mun kai karatun Alƙur'ani kuma, mu roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala kusaci zuwa gare shi. Dukkan abin da ka samu a duniya, in baka samu addini da kusaci zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ba, asara kake ciki. A duk lokacin da kai karatun Alƙur'ani, ka roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya ka daga cikin bayinsa makusata zuwa gare shi. A lokacin da Allah ya karɓi addu'anka, to Allah zai kare ainihin gaɓoɓinka gabaki ɗaya. Allah zai kare idanuwanka, ba za ka ga haramun da su ba. Zai kare ainihin harcinka, ba za ka yi furuci da abin da bai dace ba. Zai kare ainihin ƙafafuwanka, zai kare maka gaɓoɓinka gabaki ɗaya. Saboda me? Saboda ya karɓi ainihin addu'anka. To hakan nan baya samuwa cikin sauƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari ta ƙaƙa za ka samu kusaci zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala sai da yawan aikata ayyuka na nafilfili. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, bawana ba zai gushe ba yana kusata zuwa gare ni da nafilfili har sai na so shi. To idan na so shi, zan kare mishi gaɓoɓin shi gabaki ɗaya. Zai zamanto dukkan rayuwansa na Allah ne. To haka dukkan musulmi yake so ya kasance. Gabaki ɗayanmu idan an yi mana tambaya bayan mutuwa, me kake so? Aljanna. To ba ka samun aljanna sai ka yi kusa da Allah Subhanahu wa Ta'ala. To mu riƙa roƙon Allah bayan mun yi karatun Alƙur'ani ya taimaka mana wajen ainihin bautata masa da kyautata ainihin godiya gare shi. Saboda kowanne daga cikinmu mun san mu ajizai ne. Ta ƙaƙa za ka san kai ajizi ne? Ayyuka na alkhairi, kalli yadda kake ainihin faɗa da kanka gabanin ka aikata. Ashe kenan kana bukatan addu'a. Kada ka zamanto mai roƙon Allah duniya kawai, saboda da yawa ‘yan uwa muna manta janibin lahira. Sai da yawa za ka ga mutum shi idan ya tashi addu'a zai roƙi Allah ainihin harkokinsa na duniya kawai. Zai manta da ainihin babban abin da ya kamata ya roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gabanin ka roƙi duniya, to ka fara roƙon lahira, ka fara roƙon kasancewa kan miƙaƙƙen tafarki, sa'annan kuma ka zo ka roƙi duniya. Allah ya sa mu dace, Allah ka ba mu iko. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك خير الدنيا والآخرة، ونعوذ بك من أنواع الشرور كلها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.